To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, a jiya kun ji ne wato da Sarki Garkuwar Cindo kamar yadda kuka ji mu da shi a jiya. To a yau ma wato 25 ga watan 5 shekara ta 2022, a yau ma gani ga Sarki Garkuwar Cindo. Wanda Sarki Garkuwar Cindo akwai bayan Allah wanda suka ba sarki saƙo. Sarki, suna hango ka amma ka sun kai da kanka ƙasa. Wayannan bayan Allah da suka ba wa Sarki Garkuwar Cindo saƙo, sarki za mu karanto wayannan bayan Allah ga baki ɗaya wanda za ka haɗa kai musu godiya da wannan ƙoƙari da suka yi maka da wannan saƙo da suka baka. Na farko sarki, akwai Adamu Ilesha, wanda Adamu Ilesha ya ce a baka. Yauwa, wanda Adamu Ilesha, wato Adamu Ilesha mai zinare, wanda ya ce a bawa Sarki Garkuwar Cindo ₦5,000. Adamu Ilesha wanda yake sai da zinare, mai harkar zinare kai. Sannan akwai Musa Muhammad, wanda Musa Muhammad ma ya ce a ba sarki ₦5,000. Sannan akwai mai gidanka wato Sumash, wanda ya ce a bawa Sarki Garkuwar Cindo ₦10,000, wato saboda wannan ƙoƙari da yi. Sannan akwai Abubakar Shehu Matseri, wanda shi ma ya ce a baka naira wato ₦3,000. Sannan akwai Kamal Matuwaif ɗan Yarabawa, wanda ya ce a bawa sarki ₦2,000, shi ma da wannan ƙoƙari da yi. To sarki, wayannan bayan Allah da suka yi maka wannan tagomashi, suka baka wannan kyauta, wanda suka ce sun burge ka da ƙoƙarin da ka burge su da wannan ƙoƙarin da kai, wato musamman a wannan wasa da kuka yi da kai da 'yar mage. Sarki, me zai cewa wayannan bayan Allah?
To, assalamu alaikum. Musbahu Kano. Gaskiya ina godiya sosai, ina godiya. Na ga abin alkhairi da wannan mutanen sun ka ba da ka bani. Na gode sosai, na gode sosai. Mai gida Smart, gaskiya ina godiya, ina godiya sosai kuma ina farin ciki. Ina farin ciki sosai wannan alkhairin da ka ba da a kawo mini. Na gode sosai. Allah ya biya, Allah ya ƙara arziki. Kuma sauran jama'a da sun ka baka saƙo ka kawo mini, gaskiya na yi farin ciki sosai. Allah ya saka musu da alkhairi. Na gode ƙwarai, na gode sosai.
To, Sarki Garkuwar Cindo, da yawa suna cewa wanda ma suka baka wannan saƙo akwai kudawa a ciki, wanda dama kudawa ne ma suka ce wallahi Sarki Garkuwar Cindo ka burge su saboda maganganun da kake faɗa, musamman da ka ɗauki lokaci ka ajiye shi a inda yake, ka ce ka san cewa komai lokaci ne, dan da a lokacinka ne da irin wani abin ba ta faru ba. Me za ka ce wa su wayannan na ɓangaren kudawa da suka yi maka wannan alheri?
To, kudu da Jamus da Gurmaɗa, ina yi ma kowa fata alkhairi. Fatan Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma gaskiya ina godiya sosai da kudu da Jamus, ina godiya sosai. Gurmaɗa ina godiya sosai. Gaskiya ba ƙarya ba ne. Ka san shi lokaci hakan take. Lokaci juyin juyin ne yayi. Lokaci juyin juyin ne. Za ka wuce, za ka kwanta wani ya tashi. Za ka kwanta wani ya tashi. To, ni ma ai kafin in fara wasa wasu na gabana. Na tasowa na danne wasu, ni kuma na tashi. Ka gani kuma dole sai wani ya danne ni na tashi. To ba
Wani sai ya hau tsani da kai shi ma ya tafi.
Eh mana, in sha Allah haka ne ai. In dai wa harkar wasan dambe ne ko ba harkar wasan dambe ba, in dai a duniya kake, in dai kana raye, dama ita lokaci ko arziki kake da ko mene ne dai, in dai ta fannin rayuwa ce dai, sai ka ga canjin rayuwa kala kala.
To, masu kallon mu da sauraron mu wanda kuka turo da wannan saƙonni a ba Sarki Garkuwar Cindo, kar ku manta da yawa mutane wanda suka turo da saƙunan su fa suna nan a rubuce, saboda yaran nan 'yan damben nan sun ɗan je ɗan wani tim, amma in Allah ya so ya yarda za mu yi ƙoƙari, kowa muna jiran sa ya zo, littafinsa daban ne wanda za aka rubuta sunansa da saƙonnin da aka rubuta. Na'am.
Mai gida na Elisha, ina godiya, na gode sosai. Ya baka ₦5,000 ka aiko ma sarkin dambe. Gaskiya na gode sosai. Ina godiya. Ya Elisha kuma ya aiki? To ya kasuwan ne? To ina gaida mutanen Elisha, kowa da kowa mutanen Elisha ina gaida kowa da ya ko da yake ni ban ma san na taɓa zuwa Elisha amma ni ban san unguwa unguwa ba. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya sa a gama lafiya. Na gode.
Sarki ya ce ya gode, ya gode, ya gode.
Shi wannan ɗan Yarbawa.
Eh, ɗan Yarbawa na ma 12.
Ya wasu Eh, ma 12, ai ma 12.
Eh.
Amma ni ma 12 ma na fara ita harkar wasan dambe. Ibadan, Ibadan, Ibadan ma 12.
Kamali ba? Eh,
Sai nake zuwa Ogere. A nan na fara harkar wasana.
Gaskiya ne.
Ibadan ma 12 Ogere.
To sarki ya gode da wannan sako da aka bashi insha Allah. To sanata, wato akwai wani bawan Allah ɗan Fulani wanda ya ce a baki wato ₦3,000 wanda yake garin Libya. Me zaki cewa wato ɗan Fulani da wannan sako da ya baki na ₦3,000?
To Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, kuma godiya nake ɗan Fulani, yadda kake tana da ni kuma kake ra'ayina, ni ma ina ra'ayinka. Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya ƙara buɗi. Na gode, na gode, Allah ya saka.
Yawwa, to shi yasa muke ƙara cewa da Allah duk wanda suka turo mana da sako, saboda yawan jama'a da suke turo mana da saƙonni da yawa, wasu suna ɗan saƙon kansu sako, su dinga ƙara tunatar da mu a mun turo da saƙo wani ka duba. Insha Allah rabi muna muku fatan alkhairi a wannan lokaci. Sanata Tawa. To ga dai jama'a nan su Ramadan suna ta rawa yau ma ko ba gura ma da ba kudawa. To a sun ce wa ba gura ma da ba kudawa. To.
Canye Ubangida gama da baranai, kai na bakin cikin yan dambe. Duna gaba da yamma da da hauli na ali. Zaki da kai da rinjin dambe na baɗa maku rinjin dambe. Alina ku hankule da shi ‘yan dambe Allah ba shi yin amali.
Ka san sabon kabari kowa gane ka sai tuna Allah sarki. Maza in ji kwara ko in ji rugum rugum ko na lafiya ya ji ka. Maza in ji kwara ko in ji rugum rugum ko na lafiya ya wai sai yaushe za ka kai da Kaduna. Gaishe ka na huntuwa. Gaishe ka na huntuwa.